Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mero, kashi na 3. Gwaggo ta ci gaba da bubbuga bayanta tana faɗin, halinki nake tsoro Mero. Kar ki je ki sake yin wani abun. Kuma kina ganin yadda Halilu ya sa miki ido, jira kawai yake ki wani abun. Ba ma Halilu kaɗai ba, har da maƙota jiran ki kawai suke Mero. Kuma ga ki ba kya jin magana. Ta ɗago idonta cike da hawaye tana faɗin, wallahi gwaggo na daina. Na faɗa miki ba zan sake ba, in kuma na sake Allah ya sa na mutu. Rufe mata baki gwaggo tai. Subhanallahi, Mero me ya haka? Kar ki sake faɗin irin wannan magana kin ji? Ta ɗaga mata kai. Na daina gwaggo. Za ki ɗora min gyaɗar gobe? Gwaggo ta yi shiru tana tunani, don ta san halin Mero, idan kuma bata ɗora mata ba wata sabuwar masifa ce. Ta kalle ta tace, kin min alƙawarin ba za ki sake ba? Ba za ki sake abin da zai sa a dake ki ba? Da sauri ta ce, eh na yi. Shikenan, zan ɗora miki. Gobe ko gogo? Eh, Allah ya kai mu. Amin. Ta rungume ta tana faɗin, na gode goggo. Allah ya miki albarka. Amin goggo. Za ki saya min hanjin likidi? Eh, shi kike so? Eh. To bari na ba da a siyo miki. Ta kwantar da ita sannan ta nufi wardrobe ɗinta ta buɗe fanteka. Ta ɗauko kuɗi ta sa a hijabinta ta fice. Washe gari. Dan da asuba Mero ta tashi ta yi sallah, ta shiga karatun gajerun surorin da ta iya. Idan ta ƙare sai ta sake maimaitawa har rana ta fito. Ƙarfe 8:15 na safe, Gogo na motsa kunu. Halilu ya shigo gaishe ta, har lokacin Mero karatu take. Mamaki ya kama shi. Bayan sun gaisa, ya ce, Gogo, yau ‘yarki abin ƙwarai ake ji? Gogo ta yi murmushi. Ai dama tana abin ƙwarai. In dai karatu ne ai ka san Mero ba baya ba. Ba a makaranta ba ba a gida ba, yaushe rabon da ta yi karatu irin wannan? Tun fa da asuba nake jiyo ta a ɗakina. To ai dama Mero abin da take ƙuruciya ce, da ta girma daina za ta yi. Ai da girman ta gogo, yanzu idan ta ƙara kaɗan ai aurar da ita za a yi. Sai Mero ta fara kukan da ba hawaye, ta daina karatun. Wallahi gogo ba na son aure, ba zan yi ba. Halilu ya yi dariya. Au, dama ba karatun kike ba, kunnen ki yana kan mu? Ai dama na san karatun munafurci ne. Kamar ta fasa kuka ta kalli gogo. Ki ce ya ƙyale ni, ya tashi ya bar min ɗakin ki. Gogo ta janyo kofi ta zuba Halilu kunu ta miƙa masa. Karɓi kununka, ƙosai na can gindin murhu a kwano. Ya yi dariya bayan ya karɓa, ya ce dan ta ce ki kore ni shine zaki kore ni gogo. To na ga ai fitina kake son ka ja mun, muna zaman zaman mu lafiya. Ai ni gaskiya na faɗa, kuma me da kike gani aure ne kawai zai sa ta yi hankali ta daina abubuwan da take. Haɗa shi da Allah gogo ta shiga yi, ganin Mero na son yin kuka da gaske, da kyar ta samu ya fita. Mero ta juyo za ta ci gaba da karatu, gogo ta shafa bayanta. Taso haka ‘yar gogo, zo ki karya kin ji ko? Ai kin yi karatun da yawa. Ta yi murmushi. To gogo, ai za ki min gyaɗar ko? Sosai ma, ai dole na miki. Ba na miki alkawari ba? An jima kaɗan zan miki. Daɗi ya lulluɓe Mero, da sauri ta ɗauki kayan karatun nata ta aje a gefe, ta kwanto jikin gogo, ta soma bata kunun tana sha cike da jin daɗi. Ƙarfe 2 na rana, Mero ta fita tallar gyaɗa, ƙin bi ta hanyar da ta bi ranar. Duk da zuciyarta tana raya mata ta ɗan leƙa ta gani ko yana nan, ga sha ƙashin gorubar birni take ji, tana tuna yadda take cinta. Haka dai ta daure ta nufi bakin kasuwa, gurin da ta saba zama tana sayar da gyaɗa. Wata yarinya na zaune a gurin, tana ganin Mero ta tashi da sauri ta koma gefe, don ta san halin Mero in dai masifa ce, sai dai ka bar mata, balle yau da fuskarta take a haɗe kamar an yi mata mutuwa. Ko da la'asar tai, Mero ta siyar. Da baƙin rai ta nufo gida tana ture-turen baki kamar ta fasa kuka, sai wata tafiya take kaɗan-kaɗan. Haka ta iso gida, ko sallama babu tun a bakin ƙofa ta yi jifa da tiran, ta ƙaraso idonta cike da ƙwalla, ta zauna kusa da gogo da ke sallah. Tana sallamewa ta kalle ta. Lafiya Mero, wa ya taɓa ki? Soshe-soshe ta shiga yi tana tuno ƙaryar da za ta yi. Ni ɗan malela zan siya. Gogo ta shafa kanta tana murmushi. Haba Mero, sai ka ce wani abu har da su ƙwalla? Ɗauki kuɗin ki je ki siyo, ki haɗa da kifi yadda za ki ji daɗin cinsa. Ta ɗago kai. To amma sai in zan je makaranta. To idan kin huta ki watsa ruwa, sannan ki je makarantar kin ji? Ta ɗaga mata kai, ta miƙa mata kuɗin gyaɗar. Iye? Mero yau duka aka siyar?
Gaske na jikin jefar da tire tun a ƙofa. Mero ta yi murmushi. Yau nawa za ki bani? 50 zan baki, 20 ki sa a asusu, 30 kuma ki saya ɗan malele. Ta ƙarasa magana tare da miƙa mata 50 ɗin. Da zumuɗi ta tashi ta nufi ɗaki da gudu, yau an samu abin sawa a asusu mai tsoka. Tun daga lokacin kullum sai gogo ta yi wa Mairo gyaɗa, ita kuma ba ta fashin siyar da gyaɗan. Sau ɗaya ta je gurin da aka bata gorubar birni, ko da ta je bata tarar da kowa ba, ta ji tsoro sosai, don ba abin da take rayawa a ranta sai aljani ne. Kai, aljani ne wannan mutumin, da gaskiyar gwaggo, tun da gashi ban sake ganin shi ba. Kuma duk goruba ƙarfi ne da ita, amma tashi laushi. Kuma na riga na ci. A fili take wannan magana, can ta tsaya tana tunani. In ba aljani ba ne, ai ba zai zo cikin dajin nan ba kuma har ya zauna. Sannan ba ta ƙarasa magana tata ba, ta watsa da gudu saboda motsin da ta ji a cikin itacen da ke gurin. Tana faɗin, kar ku biyo ni, na daina, ba zan sake zuwa ba, wayo gwaggo. Ihu take da kuka tana gudu, rabin rigar tana zamewa. Har ta bar gurin bata daina kuka ba, dan gani take kamar sun biyo ta. Sai da ta isa bakin kasuwa sannan ta ɗan nutsu, ta soma numfasa a ɗaiɗai. Tun daga lokacin bata ƙara tunanin zuwa gurin ba. Da sanda ta ɗauko tallar gyaɗa, sai dai ta nufi bakin kasuwa. Idan ta sayar ta yi shiriri ta ita da abokanan tallanta. Ko idan ta da ta biya gidan su Jimmala su yi gantalinsu da suka saba, dama haka take so. Fagen neman magana da masifa ba babba ba yaro, kowa ta raina, musamman idan ta ga ta girme maka ko kana tsoronta. Gogo ku in banda goya mata baya babu abin da take. Halilu ya yi faɗa har ya gaji, amma a banza, kamar ma ƙara tura ta yake. Gashi gogo ta hana ya dake ta, sai idan ya faki idanta ko kuma ya haɗu da ita a can waje. Har ta saba idan ta gan shi sai ta canza hanya, haka suka riƙa wasan ɓuya da ita da shi. Bayan wata 3, yau da wuri Mairo ta sai da gyaɗarta, kuma yau ba ta jin wasa, saboda dukan da Halilu ya mata jiya, dan yanzu har bakin kasuwan yake zuwa ya tarar da ita, in tana wasa ya fatattake ta da duka har gida. Doya da abokan shashancinta suka so ta tsaya kiyawa ta yi, don ta san sai ya zo gurin, kuma gogo ta ce mata da ta siyar ta dawo gida don kar Halilu ya dake ta. Ta yi masa sallama ba don sun so ba, dole suka ƙyale ta, wasu kuma suka wuce gida, don su idan babu mai rama ba sa jin daɗin wasa. Aisha adan gari, ga Hajara adan gari, ni Maryam adan gari, in ba ni ai ba gari. Khadija Abubakar nake kandi, kun ji laƙanina, ga ni tafe da ayarin 'yan mata a dandali. Mai rana tafe tana rera waƙa makale da taranta na gyaɗa. Dan kaman ta ƙaraso ta hango wata kafuran mota baƙa mai sheƙi baki a ƙofar gidansu, yara sun zagaye ta sai shafa ta suke. Da gudu Mera ta ƙaraso gurin ta shiga korar yaran, duk da bata san mai motar ba. Dan kawai ta ganta a ƙofar gidansu ne, kuma ta ga yara sun zagaye ta suna shafa ta, ita 'yar neman masifa. Ita ma shafa mota ta shiga yi tana dariya, tana kallon kanta ta madubin motar. Har da zira harshe tana lashe gilashin motar tana tale idanunta. Ta fi minti 3 a haka, sai faman dariya take kamar wata taɓaɓɓiya. Yaran ko sai kallonta suke. Suna son su kwaikwaye ta, amma suna tsoron ta yi musu masifa, tunda taɓa motar ma ta hana su. Can ta jiyo ta kalle su ta haɗe rai, ta ja tsaki tana faɗin, ku da Allah can, ku ba mutane guri, ƙauyawan banza kawai. Kowa ya bar mana ƙofar gidanmu, ko ne muku hegen duka. Magana take tana wani ɗaɗɗage da marmaɗa idanu. Do yaran suka ja da baya, dan sun san halin Mero, in dai masifa ce ba baya ba. Yarinya ɗaya aka bari tana watsa Meron harara, har da kai hannu ta shafa mota tana faɗin, an shafa, ke ma ai 'yar ƙauyen ce da hegen kanki. Kai Mero ta girgiza tana dariya. He he, ni kike faɗa wannan magana? Za ki koci ubanki yanzu. Ta cire ɗan kwalinta ta ɗaure kuɗin gyaɗar da ke hannunta, sannan ta ɗaura shi a ƙugunta. Ta yi cikin yarinyar nan suka hau faɗa da juna. Kaye huɗu yarinya ta yi wa Mero don ta fi ta girma, kuma ƙarfin ma ba ɗaya ba. Ga shi dama can Mero ba wani ƙarfi ne da ita ba. Dukan ƙwarai Mero ta sha a hannun yarinyar nan, don tana iya jurewa har ta kai ga ta fasa kuka tana faɗin, azzalima, wallahi na ci ubanki hegiya. Mero ba ta rufe baki ba, yarinyar ta kai mata wani mugun shuri. Na Mero ta faɗi ta fashe da kuka. Da gudu yarinyar ta bar gurin, gudun kada gwaggo ta jiyo ta fito. Kuka Mero ta riƙa yi tana kallon ƙofar gidan. Ganin babu wanda ya fito, ya sa dole ta tashi riƙe da ɗan kwalinta a hannu, kanta kuma duk ƙasa ta shiga gidan. Da kuka ta shiga gidan, ta nufi gurin gwaggo da ke bakin murhu tana iza wuta. Da sauri ta ɗago ta riƙe ta tana faɗin, lafiya Mero, Halilu ne ko? Ta girgiza mata kai, sannan ta fara faɗin abin da ya faru. Ɗan kwalinta gwaggon ta sa ta share mata hawaye. Haba Mero, me wani na korar yara don sun taɓa mota?
Kuma in banda ma fitina irin taki, ina ke ina wannan yarinya? Mera ta turo baki ta ɓata fuska kamar ta fasa kuka. Shigar mata kika yi ko goggo? A'a, ya za a yi na shigarwa wata na bar Mero? Dukan da ta miki ne ban ji daɗi ba. Kuma har da wani mugun shuri ta yi min, ina jin zafinsa har yanzu. Bata da Allah kin ji? Ta ɗaga kai, sannan ta ɗora da faɗin goggo, motar wace a ƙofar gida? ‘Yan birni ne suka zo ganin gida. Mera ta matso kusa da ita. ‘Yan birni goggo, gurin wa suka zo? Ina suke? Sun tafi ganin sauran dangi. La, goggo dama kina da ‘yan uwa ‘yan birni? Eh, kuma ke ma ‘yan uwanki ne, tun kina ƙarama rabansu da nan. Mera ta rusuna za ta yi magana suka ji sallama. Gogo ta amsa. Mera kan ido ta sakar masa kamar bata taɓa ganin mutane ba. Har ya ƙaraso tsakar gidan shi take kallo tana masa dariya. Shi dai kallo kawai yake, kame ya kalli gogo ya ce sannu da aiki. Yauwa, sannu Kasim, kai kaɗai ka dawo? Eh, ina gabansu ne, su ma suna hanya. Tabarma da ke ƙarƙashin ice ya nufa, yana ƙoƙarin zama yawa Mera magana. Ke biki iya gaida mutane ba? Ta taso da gudu ta zo kusa da shi ta zauna. Na iya, ina wuni? Lafiya ƙalau, ya sunanki? Sai da ta yi dariya sannan ta ce sunana Mero, Mero sunana. Murmushi ya kalli gogo. Gogo, ni ban san wannan yarinyar ba. ‘Yar gidan nan ce? Daga can gogo ta amsa mishi, eh, gidan nan take mana, ‘yar uwarka ce, ‘yar wajen marigayi ce. Wani marigayi? Malam Tanimu, wanda kuka zo gaisuwarsa lokacin baka yi aure ba, ita kuma tana ƙarama. Ya yi shiru yana kallon Mera da ta washe masa haƙwara. Na gane ta gogo, dama ke kike riƙonta? Salama da Sa'aba suka yi ne hana gogo ta amsa masa. Amin wa alaikum salam, Alhaji har kun dawo? Eh wallahi, kin ga gara mu kama hanya da wuri tunda mun ga dangi. Momi ce ta amsa mata. Bayan sun zauna gogo ta nufo su tana faɗin ai ni kan ban yaba muku ba. A ce mutum shekara da shekaru rabansa da gida, amma ya zo rana ɗaya? Ai ya kamata a ce ku zo ko da sati ɗaya ne ku yi ko biyu. Suka yi dariya, Abba ya ce har yanzu dai Jamila baki canza ba, halinki yana nan na masifa. Yoni wani hali ne da ni daga faɗar gaskiya? Momi ce ta ce kar ki damu Jamila, insha Allahu za mu zo mu satin. Yanzu ba mu zo da shirin kwana ba, kuma kin ga sauran yara suna makaranta sai an yi hutu tukunna. Gogo ta taɓe baki, ni dai nawa ido, ai rana ba ta ƙarya. Suka yi dariya har Mero, sai a lokacin ta gaishe su. Duka suka amsa. Abba ya shafa kanta yana faɗin Maryam an girma ko? Ashe za ka iya gane ta, ai na ɗauka ka manta da ita, cewar Gogo. Ya yi murmushi ya ce haba dai, ‘yar ta zan manta? Ko yanzu da muka je gurin tsoho sai da muka yi magana ta. Mansura ta kalle ta tana murmushi ta ce, "Oh, Abba ita ce yarinyar da ake magana?" Momi ta ce, "Eh, ita ce ‘yar marainiya." Allah sarki, Allah ya ji kan mahaifa. Do suka amsa da amin. Sun ɗan jima suna hira, daga bisani Gogo ta kawo musu abinci. Gudun masifar Gogo ya sa dole suka ci ba don sun so ba. Sun ci kaɗan don tuwon dawa ne, ba wani son shi suke ba. Abba ya ciro kuɗi a aljihunsa masu ɗan dama ya ajiye Gogo. Gashi ayi wata larura. Haba Alhaji, baccin abin alkhairin da ka kawo? Ba komai Jamila, a dai ci gaba da haƙuri. Godiya sosai Gogo ta yi masa, Momi da Mansura suka yi mata sallama. Suna shirin fita Mera ta makale kafaɗa ta ɓata fuska wai ita sai ta bi su. Gogo ta shiga lallashinta. Haba Mero, wani irin ki bi su kuma? Binni fa za su je. Eh, ina son zuwa binni ni dai, ni sai na bi su. Kina son ki daina gani na? A'a, ai dawowa zan yi. Abba ya dafa ta. To ki yi haƙuri Mero. Kin ga Jamila ba ta so ki je. Ki bari har sai wani lokaci idan mun dawo sai mu je da ke kin ji? Sai ta fasa kuka. A'a, ni dai sai na bi ku yanzu. Kasim ya kalli Gogo ya ce Gogo, ki bari a je da ita tunda tana son zuwa. Gogo ta shiga faɗa. Babu inda za ta je. Ita kenan nake gani ina jin daɗi, sai ku ɗauke ta? To babu inda za ta. Sai kuma ta jiyo gurin Mera da ake lallashi, amma kamar ana ƙara ta, sai ihu take kamar wata wadda ake yi wa wani abin. Shi dai Abba sai lallaɓa ta yake, da yadda Mumi ta so su tafi, ƙi yayi, dan baya son barin Mera tana kuka, gashi Gogo ta hana a tafi da ita. Suna haka Halilu ya shigo, aiko da gudu Mera ta tashi ta yi bayan Gogo tana kuka. Na ya shiga tambaya abin da aka yi mata, Momi ta faɗa masa. Sai ya hau Mera da masifa. Allah idan baki yi mutane shiru ba sai na miki shegen duka, ‘yar iska yarinya kawai. Mera ta ƙara buɗe baki tana kuka kamar wata ‘yar ƙaramar yarinya. Gogo ta kalli Halilu. Ka gani ko? Ana neman ta shiru kuma ka zo ka ƙara mata wata masifa.
To gogo, in tana son zuwa ki barta ta je mana. In kuma ba za ki bari ba, su su kama hanya, kar dare ya musu. To wai hana su tafiya? Ai su ne suke hure mata kunne ta ce sai ta bi su. Kasim ya ce, a'a gogo, kar ki zargin kowa. Ita ce kawai da kanta ta ce sai ta bi mu. Momi dai haushi ya sa ta fice, ita da Mansura, suka bar Abba da Kasim. Halilu ya ce, ni wallahi da kin yarda da kin barta ta je. Su da kansu za su dawo da ita saboda mugun halinta. Ita dai gogo ta ki yarda, sai da ta ga su Abba za su wuce, ga Mera tana kuka kamar ranta zai fita, sannan ta amince. Aiko Mera kamar za ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, da gudu ta nufi ɗaki ta shiga haɗa kayanta cikin Ghana Must Go. Bayan amincewar gogo, sai da aka je gurin tsoho tare da Mera aka faɗa masa. Shi ma ƙin amincewa ya, sai da ya ga abin na Mera ba na wasa ba ne, sannan ya yarda. Sosai Abba ya ji daɗi. Dama ta rasuwa ƙaninsa ya so a bashi ita, gogo ta hana. Sai goshin magariba sannan suka kama hanya. So huɗu ana tsayawa Mera tana yin amai, jikinta sai rawar sanyi yake. Nan da nan zazzaɓi ya rufe ta, sai da aka kashe esin mota. Ƙarfe 9:30 da minti 7 na dare. Sannan suka iso Sokoto. Ko da Kasim ya fakin mota, Mera na runguma a jikin Momi tana bacci. Sai da kowa ya fita sannan Momi ta tashe ta. A firgice ta fito mota tana ta ɗaga kanta. Haske ya cika mata idanu. Gidan sama ne mai hawa ɗaya, ko ina an manna gulab. Mairo ta murza idanunta don gani take kama a mafarki ne. Bayan Momi ta fito, Kasim ya rufe mota. Shi da Mansura suka nufi ɓangaren su. Dama Abba tuni ya wuce ɓangaren sa. Mairo ta tsaya tana kalle-kalle, Momi ta riƙe hannunta za su shiga ciki. Mairo ta yi tsaye tana kallon ƙofar falon da alama tsoro take ji. Take gaban Momi ya faɗi, tana tsoron kar kuma ta ce ba za ta shiga ba. Lafiya? Zo mu shiga ciki mana. Mairo ta yi shiru ta maƙale kafaɗa. Sai da Momi ta maimaita sannan ta ce, nan ne gidan? Eh, nan ne, zo mu shiga ciki. Ta yi tsaye kamar ba za ta shiga ba. Ita dai Momi bata bi ta kanta ba, ta ja hannunta suka ci gaba da tafiya. Jiki a sanye Mairo ta shiga falon tana yi wa hannun Momi mugun riƙo. Usman yana kwance akan dogo kujera yana bacci, Siraj kuma yana kallo. Shi ya taso ya tari Momi da fara'a, yana mata sannu da zuwa. Yauwa, sannu Siraj, baka kwanta ba? Kayan da ke hannunta ya karɓa yana faɗin, eh, ban kwanta ba. Wace ce wannan Momi? Kallon Mairo tai, ƙanwarka ce. Daga can aka zo da ita? Eh, bari na shiga ciki. Momi ta nufi sama, Mairo na riƙe a hannun Momin. Suna shiga ɗakin Momi ta faɗi zaune akan gado ita da Mero, har lokacin tana riƙe da hannunta. Bayan sun ɗan huta Momi ta nuna Mero towel. Je ki ɗauki ga tawul can ki ɗaura ki je ki wanka, ki ci abinci sai ki kwanta. Mero ta girgiza kai. A'a, ni dai gogo wanke min ƙafafu kawai take idan zan kwanta, ba ta min wanka. To mu wanka muke in za mu kwanta. Tashi ki cire kayanki. Tashi tai ta nufi gurin da Momi ta nuna mata. Ita ma Momi ta tashi ta shiga cire kayanta. Sai da ta gama wanka sannan ta kira Mero ta yi mata. Tare suka fito, Mero ba ta tsaya jiran komai ba ta faɗa kan gado. Momi kuma ta nufi wardrobe ta sa kayan bacci, ta ɗaura zani akan kayan, ta saka hijabi ta kabbara sallah. Ko da Momi ta gama sallah Mero ta yi bacci, tana cire hijab ɗinta ta nufi sama. Bata daɗe ba ta shigo ɗakin da filet ɗin abinci a hannunta. Ta shiga ta da Mero a hankali, amma hakan bai hana ta farka a firgice ba. Karɓi abinci ki ci sannan ki kwanta. Yan karɓa tai, ta tsira Momi ido, can kuma ta maida gurin abincin. Sakwara ce da miya agushi da namomi. Ta saka hannu ta karɓa. Ni ba zan iya cinyewa duka ba. To ciki bar sauran. Kusa da ita Momi ta zauna tana amsa waya. Mero kuma ta sako daga kan gadon ta hau cin abinci. Cikin 'yan mintuna ta gama ta tashi tana siɗe miya da ke plate ɗin. Du ta ɓata gurin da miya kamar mai ɓararren baki. Ta nuna Momi hannunta. Na gama, ina zan wanke hannuna? Momi ta nuna mata toilet. Tana gyara ɗaurin towel ɗin da ke jikinta ta shige toilet. Ko da ta fito Momi ta gyara wurin tana mopping. Ta tsaya har Momi ta ƙare. Sannan ta nuna mata gado. Hau ki kwanta. Ba musu ta hau, Momi ta ja zanen rufa ta lullaba mata. Ta kashe wutar ɗakin ta kunna ta bedside, sannan ta nufi ƙofa. Mairo na ganin za ta fita ta tashi da sauri. Ni kaɗai za ki bari a nan? Daga gurin da Momi take tsaye ta ce, tsoro kike ji ne? Eh, ba zan iya kwana ni kaɗai ba. Babu abin da zai same ki, ki kwanta warki kin ji? A'a, ni ba zan yadda ba. Ta sako ta nufo Momin. Momi ta ce, to bari na kunna miki wutan, sai ki kwanta kamun na zo, yanzu zan dawo jiki ki kwanta. Ta makale ka faɗa. A'a, ni ba zan yadda ba. Momi ta daka mata tsawa. Wuce ki je ki kwanta na ce. Jiki na rawa ta faɗa kan gadon, ta danne fuskarta a cikin katifa. Momi na ganin haka ta ja ƙofar ta fice.
Mera ta saka kuka, haka ta yi kaɗan-kaɗan kuma ta kasa ɗago kanta don tana tsoron kar ta ga wani abin. A haka har bacci ya ɗauke ta. Wai, Ai momi kun ɗauko wa kanku jangon. Gwaggo dai kwana 2 ta huta kunnen ta ya shiru. Anya Mera za ta juri zaman gidan nan kuwa? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.